Wannan tsari namu mai suna Content for Creators, za mu yi muku bayani akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, ko kuma in ce wani samfurin aiki da zaka iya yi kake ɗora a channel ɗinka, wanda mutane da yawa suna da channel waɗanda suke gudanar da kusan samfurin irin wannan aikin, amma kuma dai ba irinsa suke yi sak ba. Saboda haka wannan abu da zamu koya muku shine abin da zaka ke yi, shine abin da ake kira, ma'ana zaka dinga ƙirƙirar wasu ayyuka ne waɗanda suka shafi hukunce-hukunce. Idan aka ce ayyukan da suka shafi hukunce-hukunce, shine kamar irin abin da ya shafi hukunci irin ko na addini, ko kuma misali hukunci na irin dokar ƙasa. To zaka iya zaɓar a wanne ɓangare kake so kai. Kawai kai channel ɗinka abin da take kawowa ya zamana cewa abu ne wanda ya shafi hukunci. Saboda haka a thumbnails, abin da ake nufi da thumbnails shine fuskar wannan bidiyon da ake ɗorawa a YouTube, wannan hoton na fuskar bidiyon, to shi ake kira thumbnails. To a thumbnails ɗin bidiyon ka, kawai title ɗinka, ko kuma in ce yadda zaka ke yi shine kawai zaka ke rubuta hukuncin wanda ya aikata abu kaza, ko hukuncin abu kaza, misali a addini, idan a addinance ne. Misali kamar misali ka ɗauka kamar hukuncin wanda yake zina, zaka ce hukuncin wanda yake zina, kawai haka zaka rubuta. A ƙasa kawai sai ka zo ka rubuta, sai ka zo kai question mark, ma'ana alamar tambaya. Saman sai ka yi misali kamar da irin jan rubutu haka, tunda alamar tambaya ce ba a san me ake nufi ba. Ƙasa kuma sai ka zo ka yi question mark ɗinka da irin farin rubutu ko baƙin rubutu, tunda ita ma dai tambaya ce ba a san me ake nufi ba, amma waccan ita ce dai tambayar, wannan kuma alamar tambaya ce, sai ka yi da baƙin rubutu. To ka kawai shi kai abin nan gaba ɗaya thumbnails ɗinka haka yake, duk wanda ya gani kawai ya san me ake buƙata a samu a ciki. Misali ka kawo yadda hukuncin wanda ya aikata abu kaza, to ta yiwu akwai wanda misali yana cikin harkar YouTube ɗinsa, sai ya ga wannan, to kuma yana irin aikata irin wannan abun, ko kuma akwai wani abokinsa da yake aikatawa, ko kuma akwai wani nasa da yake aikatawa wanda yana so ya gaya masa gaskiya akan aikata wannan abun bai dace ba. Sillar haka zai buɗe bidiyon ka ya kalla domin ya ga hukuncin. To kai kuma zaka iya cewa, to ai ni bani da ilimi akan hukuncin abu kaza da hukuncin abu kaza. To wannan abu ne mai sauƙi. Misali zaka iya shiga cikin YouTube din, sai ka je ka iyo searching akan, akwai malamai da suke kawo hukunce hukunce. To ka kai zaka je kai searching akan wannan hukuncin, wanda an ka buɗe bidiyon zaka ga daidai gurin da malamin ya yi bayani akan wannan hukuncin. To idan ka je ka ɗauko wannan bidiyon, sai ka yanki iya gurin. A farkon bidiyon ka sai ka zo ka yi bayani, ka ce a bidiyon mu na yau za mu kawo muku, ko kuma za mu yi muku bayani akan hukuncin wanda yake aikata abu kaza, wanda yake aikata abu kaza, menene hukuncin sa a addini ko kuma a dokar ƙasa, ko kuma ka kawo duka biyun ma, a addinance ga hukuncinsa, a dokar ƙasa ga hukuncinsa. Za ka yi bayani a cikin wannan bidiyon. Idan ka musu bayani, sai ka bayan ka gama yin bayani kuma sai ka ce to za ka haɗa su da malam domin ya yi musu cikakken bayani akan hukuncin wannan abin. To kawai sai ka sako bidiyon wannan malamin. To kaga wannan hanya ce mai sauƙi, wanda kuma wannan bidiyon da ka ɗan yanka iya bayanin daidai na wannan dokar ba zai sa a saka maka copyright ba, saboda bidiyoyi yawanci irin namu na nan gaskiya, in dai ba irin kamar irin bidiyo wanda suka shafi movies ko irin harkar mawaka ba, ba a saka copyright sosai in dai ba complete bidiyon ka ɗauko ba. In dai yanka kai baka da matsala. Saboda haka idan ka ɗan yanko ɗan wannan daidai gurin da yake wannan bayanin, to kai kuma farkon bidiyon sai ka zo ka yi bayani, yau za mu kawo muku hukuncin abu kaza, wanda yake aikata abu kaza ga hukuncin sa, idan a dokance ne, a doka ta addinin Musulunci, ga malamin da zai yi bayani. Idan ma ba a dokance ne, a doka ta ƙasa, kai kuma zaka iya zuwa kai searching kawai, kana yin searching a irin kamar Google, kana rubuta me hukuncin wanda ya aikata abu kaza a dokar ƙasa, to zaka ga wannan abin nan, zaka ga Google sun baka amsar wannan tambaya ta. Kai kuma sai ka zo ka yi bayani a farko. Bayani na biyu kuma wanda ya shafi addini, idan baka da ilimi akai, in kuma ka sani ma, in ma misali baka so ka ɗauki bidiyon su ka yi bayani, kaga zaka iya zuwa kawai idan ka fahimci abin, ka karanta ka fahimta, kawai sai ka zo ka yi bayani akan cewar ga hukuncin abu kaza, ga hukuncin abu kaza. To kaga wannan shine ake kira hukunci content, ma'ana content wani samfurin aiki da zaka iya yi wanda kawai kai bayani zaka dinga yi akan hukunce hukunce, wanda mutane zaka samu followers da yawa, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke rayuwa ba tare da sun san hukunce hukunce ba, kuma ba a fiye yin bidiyoyi akan hukunce hukunce ana ɗorawa a YouTube ko wani abu makamancin haka ba. Kai kuma kaga zaka iya amfani da wannan, wanda sautari zaka iya samun akan hukunce hukuncen, amma kuma su ba akan haka suka yi ba, kawai akan wani maudu'i aka yi a cikin wannan bidiyon aka yanko aka faɗi wannan hukuncin. Saboda haka kaga kai zaka iya ƙirƙirar channel ka dinga ɗorawa akan, ka dinga ɗora bidiyoyinka akan irin abubuwan da suka shafi hukunce hukunce. To wannan shine bayanin da zamu iya yi muku dangane da wannan tsari mai suna hukunci content, ma'ana wanda a cikinsa zaka ke gaya wa mutane a bayani akan abin da hukuncin wanda ya aikata abu kaza da hukuncin wanda ya aikata abu kaza, ko imma a addinance ko kuma a dokance, doka ta ƙasa. To wannan dai shine takaitaccen bayanin da zamu iya yi muku dangane da wannan tsari, ko kuma in ce dangane da wannan samfurin aiki da zaka iya kake yi kana ɗorawa a channel ɗinka.